Wannan ita yarinyar da ake zargi da kashe tsohon saurayinta tare da abokansa guda huɗu ta hanyar zuba musu guba a cikin farfesu saboda ya rabu da ita. Wannan labarin true life story ne, ya faru a Najeriya satin da ya gabata. Nan da kuke gani, mutanen gari ne sun zo za su kashe ta bacin da aka gawo mutane a kwance. 'Yan sojoji suka zo suka ɗauke ta suka tafi da ita. Ta yaya aka gano sun mutu, kuma me yasa ta kashe shi, da kuma bidiyon da aka gansu lokacin sun mutu? Ku biyo ni, za ku ji an san tambayoyin ku. Na farko dai, ita yarinyar da ake zargi da wannan aika aika sunanta Peculiar, shekara ta 17, 'yar jihar Edo ce. Wani labarin da yake yawo a gari dai shine an ce fa so ta kashe tsohon saurayin nata saboda ya rabu da ita, sai kuma tsautsayi ya sa ya sharing ɗin farfesun da abokansa. Cikin su maza guda huɗu ne, biyu daga cikin mazan 'yan uwa ne nan. Ukun kuma sauran hadda macen ba 'yan uwa ba ne, abokai ne sun zo suka zauna a ɗakin. Wanda a wani source na labarin an ce wannan macen ita ne sabuwar budurwar. Abu ɗaya da ya tabbata shine wannan yarinya a posting ɗin da take a TikTok da ko ina fa tana magana akan ramuwar gayya. Anan take cewa "They go cry for una house and na tear of sorrow." Kuma sauran social media ɗinsa irin su Twitter an ga tana magana akan cewa me yasa ba kwashe maza da sauran abubuwa kamar da kuke gani. Allegedly. Nan shine sanda aka fitar da jikin su fa duka a mace nan, macen nan, nan kuma sauran maza ne duka ba ɗaya sun mutu sun ji guba. Wannan post ɗin ma kamar daga page ta ne, tana kuka akan fasa mata zuciya da sauran ta ko kuma ce yaudar ta da yi. Da fara da aka gawar tasu ma an zaci hayakin generator ne, ba a ga generator a gidan ba. Ala ayi halin dai har yanzu ana bincike akan musabbabin mutuwar tasu, kuma har yanzu ita yarinyar tana riƙe a wajen hukuma. Abin da nisa na kawo muku labarin shine mata, idan ba kya son miji ko ba kya son koma waye ne ko mun saurayi ya rabu da ke, ki ci gaba da rayuwarki. Idan ka kuskura ka kashe mutum, kai ma ba ka taɓa jin daɗin rayuwar taka ba. Kada zuciya ko wani abin duniya ya kai ki ya baro ki. An ba mata kawai ba, har maza kawai. Ba kai ka busa mutum rai ba, ba ka da hurumin ka je ka ɗauke masa rai. Allah ya raba mu da mummunan labari da mummunan kaddara. Allah sa mu dace.